Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. A bidiyon mu na yau mun zo muku da wani platform wanda ake investment na Tron, wanda yanzu haka application ɗin nan, ko in ce platform ɗin nan, da shi mutane suke kwashewa sosai, wanda Tron za ka yi depositing, sannan kuma akwai percentage da za a dinga baka kullum na 5% na abin da ka sa. Sannan kuma duk lokacin da mutum ya rijista, sign up, akwai Tron da suke bashi, wanda wannan shine zai zama kamar fixed deposit da ya yi. Sannan kuma zai yi depositing ɗin Tron, wanda wannan Tron ɗin da kai depositing naka, so duk kullum kullum akwai percentage da za a baka 5% na wannan adadin Tron ɗin da ka sa. So ba tare da ɓata lokaci ba, wannan dai shine site ɗin da mutum ya shiga, inda za mu ajiye muku link da mutum zai shiga ya kawo shi wannan platform, wanda idan ya kawo ka kamar haka, sai mutum ya ɗan yi scrolling ƙasa. Idan ka yi scrolling ƙasa, ga wani guri nan da aka rubuta "sign up", nan gurin kenan. Kawai sai mutum ya taɓa shi, tunda ba mu rijista ba, yanzu rijista za mu. So da mutum ya taɓa shi, ga guri nan na farko da aka rubuta "mobile number". So nan mutum zai taɓa, sai ya sa lambar wayarsa. Misali, gashi nan zan sa lamba ta. So sai mutum ya zaɓi password da yake so ya sa. So gashi nan zan sa password again. Na gashi nan na sa password, na ƙara maimaitawa. Kawai daga nan ƙasa sai na sa invitation code. So yanzu akwai invitation code da zan sa, sai na koma cikin WhatsApp ɗina, wato inda aka turo min link ɗin, sai na je na kwafo invitation code na wanda ya turo min link ɗin, sai na sa invitation code ɗin. To yanzu bari na yi minimizing na je WhatsApp ɗina. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na shigo WhatsApp, gashi nan na kwafi invitation link ɗin. Kawai sai na minimizing, sai na dawo, sai na pasting ɗin ita wannan invitation code ɗin kamar yadda kuke gani. So bayan na sa invitation code, sai kuma na sa wannan code ɗin da kuke gani a nan gurin. Gashi nan akwai L L, sai U, sai A, sai kuma G. So kawai sai na taɓa sign up. So kamar yadda kuke ganin, gashi na ya rubuta mu "register success". So ya tambaye ni na saving ɗin password ɗina, gashi nan nayi. So again ya ƙara kamun wannan, gashi nan "TRX currently has me than sar waye ga da waye. Gashi nan dai mutum zai iya tsayawa ya dan karanta wannan bayanan. In ka gama karantawa, kawai sai ka ce close ko ka sa next. So kamar yadda kuke gani, gashi nan sun bamu 2000 Tron. Wannan fixed deposit ne da suke bayarwa, wanda duk wanda ya yi rijista, automatic za su bashi wannan Tron din. So amma ba da wannan Tron din za su dinga baka percentage ba, sai ka shiga ka ɗauko naka Tron din. Yawa, bayan mun buɗe shi kamar haka, so ga abubuwa nan da suke a cikin platform ɗin. Ga guri nan deposit, ga withdrawal nan, ga share nan, ga team nan, ga apps nan, ga dai abubuwa, sannan ga wajen log out nan. So daga ƙasa ga wani guri nan da aka rubuta wallet da waye da waye, ga su nan dai har ƙasa. So da farko abin da ya kamata mutum ya fara yi, sai mutum ya shiga gurin nan da aka rubuta "the common problem latest announcement", wato nan kenan. So idan mutum ya shiga nan, shine zai ga duk abubuwa da wannan abin ya kunsa. Gashi nan mun taɓa wannan notification ɗin. So za ku ga su nan TRXMS ɗin nan. So gashi nan 2021 12 19 waye da waye. So wannan abin ya kamata mutum ya ɗan karanta in brief. Ga su nan yadda abin yake: "Professional mining integrity company looking for the only official link." So kun gani, kamar dai mining ne da mutum zai dinga yi, tunda su platform ɗin suna so in mutum ya yi rijista, ya yi deposit na Tron ɗinsa, to kullum zai rinka zuwa yana shiga. So wannan shigar da kake yi shine kamar kana mining, kullum za ka rinka ziyartar shi site ɗin. So shine za su rinka ƙara ma wannan 5% ɗin da za su ringa baka na abin da kai investing. So ga su nan dai abubuwa ne da yawa da abin ya kunsa, wato da na project ɗin nasu da white paper ɗinsu da sauran dai abubuwa da kuma yadda tsarin su yake. Kun ga a misali nan gurin, ga wani gurin nan da aka rubuta "top 10 mining wannan best in the world Tron mine". Ga su nan dai, duk in mutum ya shigo zai karanta da depositing da ake yi, Tron nawa ake depositing, minimum da maximum, da dai abubuwa dai duk in mutum ya karanta, wanda idan muka ce za mu karanta abun, bidiyon namu zai yi tsayi ne sosai. Kun ga kamar nan minimum fund, mutum zai iya sa daga Tron guda 5 zuwa sama. Kun gani, gashi nan minimum fund T wannan 5 TRX, minimum daily Profit 5%. So kun ga idan ka sa guda biyar, za ka samu 5% na wannan guda biyar ɗin. Sannan ga calculative 5 to 30, 5 to 30,000 TRX daily minimum profit. So ga shi nan dai kamar yadda kuke gani. Sai ga guri nan da aka rubuta calculative 30 shi ma. So duk abubuwan nan da kuke gani, in mutum ya shigo ya karanta, zai samu ƙarin bayani da ƙarin haske akan shi wannan platform ɗin. So bari mu koma baya. So kamar yadda kuke gani dai, gashi nan abin namu ya zama ready. Yanzu abin da ya rage mana, sai mu shiga nan gurin, sai mu je mu depositing, wato mu je mu ɗauko Tron da muke da shi mu yi depositing a wannan platform ɗin, wanda shine za mu rinka samun ainihin percentage da muke so mu dinga samu kullum na wannan Tron da za mu sa a wannan application. Wannan application, ko in ce wannan website, ana samu da shi sosai, kuma abin is very interesting. Gashi ba kuɗi za a sa da yawa ba. Shi yasa na ce ya kamata a ce ni ma na sanar da mabiyana akan wannan platform. Idan akwai masu sha'awa, za su iya shiga su yi rijista, wanda ko da Tron 5 ne, kuna gani, mutum zai iya sawa. So yanzu bari mu shiga wajen depositing, sai mu yi depositing na Tron. So bari na shiga nan inda aka rubuta depositing. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na taɓa depositing. So gashi nan na taɓa depositing. To zai kawo ni kamar nan, gashi nan transfer to basic account, sannan transfer to promotion account. To sai mu zaɓi wannan na farkon, wannan ɗin nan da aka ce to basic account. So gashi nan, bari mu taɓa shi. So zai kawo mu kamar haka. Gashi nan kamar yadda kuka gani, kowa ya san nan dama za mu yi copy address na wannan Tron ɗin. Gashi nan na kwafe shi. So da na kwafe shi, sai na je kan wallet ɗina da nake da Tron. Zan iya zuwa kowace wallet idan ina da Tron ne, ko Binance ne, ko KuCoin ne, ko Bundle ne, ko Roqqu ne, duk dai wani guri da na san ina da Tron, zan iya zuwa na je na ɗauko shi na sa shi a nan. So bari na minimizing, na je na nemo duk dai wata wallet da na san ina da Tron, zan iya zuwa na je na ɗauko Tron ɗina na ciki na zo na sa shi. So bari na yi minimizing, na je na ɗauko. Yawa, gashi nan na shigo Binance ɗina. So abin da zan fara yi na farko, a ce a misali ba ni da Tron, so yadda na san mutane da yawa sun san yadda ake yi a samu coins idan ana so, zan shigo nan wajen P2P ne. So gashi nan P2P ɗin nawa ma yana kan GHS. Kun gani, a kuɗin wannan ne da yake ɗazu na yi transaction na GHS. To sai na shiga nan gurin, sai na canza shi, sai na mayar da shi NGN. So gashi nan na mayar da shi NGN, wato zai dawo NGN. To kawai sai na shiga wajen buy ɗin nan. So kamar yadda kuka sani, zan iya shiga nan ta nan na P2P, a misali ko da na 2,000 ne. Ok, sai na shiga filter. So wannan dai na san kowa ya san yadda ake yin sa. A misali bari mu shiga filter ɗin dai na nuna muku. A misali a ce mutum ba shi da Tron, a misali a ce ba ni da Tron, idan ina so na sai Tron, gashi nan na shiga na 2,000. So bari mu shiga gurin wannan, sai mu sa 2000. So kun ga zan samu USDT guda uku, 3.47 USDT. So in na sai wannan USDT ɗin, so da zarar an samu USDT ɗina, zan dawo kan wallet ɗina. In na shigo kan wallet ɗina, sai na searching, na shiga spot. In na shiga spot, sai na nemi USDT da na siya. Nemi USDT ɗina kamar da kuke gani, gashi nan. So kawai sai na shiga, in shiga trade kai, I mean sorry, in na shiga Tron, sai na shiga nan, sai na zaɓi, kun gan shi nan, TRX USDT. In na shiga US, wannan TRX USDT, kawai sai na shiga, sai na selling. So da na taɓa shi, in sa amount wanda nake da shi, ko kuma na sa max ya shigo gaba ɗaya, kawai shikenan za a samu Tron ɗina a cikin wallet ɗina. So kamar yadda kuke gani, already ni ina da ragowar Tron ɗina. Kun gani, ina da Tron ɗina gashi nan guda 20 ne. So wannan Tron ɗin shi zan shiga na ɗauke shi gaba ɗaya. So bayan na shigo nan, sai na shiga wajen wannan, gashi nan, na san kowa ya san nan gurin shi ma. Sai na shiga nan na yi withdrawing ɗinsa, tunda transfer ɗinsa zan yi, kawai sai na taɓa withdraw. Bayan na taɓa withdraw, za su ce mun send via crypto network ko kuma send via email, phone number. Kawai sai na taɓa crypto network. So bayan na taɓa crypto network, zai tambaye ni na sa address ɗina na Tron ɗina da zan sa. So daman na riga na kwafa, amma bari na koma baya in case.
Kun gani, na kwafo wallet address ɗina na wannan platform ɗin. Kawai sai na dawo, sai na sa shi, sai na pasting na address ɗin da na ɗauko a nan. So gashi nan na sa, kun gani, TRC20, gashi nan ya fito. So Tron ɗina da nake so, guda nawa nake so na fitar da shi? Gashi nan duka zan fitar. Kawai sai na taɓa nan gurin, wato max. So in na taɓa max, gashi nan sun sa mun guda 20 ɗina, zan fitar da shi gaba ɗaya. So bari mu ga wajen charges ɗin nasu. So gashi nan za su tura mun, kun gani a nan ƙasa, gashi nan za su tura mun 19.04 Tron da yake za su yi charges ɗin 1 Tron, gashi nan na network. So bayan na karanta na gani, kawai sai na taɓa withdraw. So na taɓa withdraw, za su ƙara turo min wajen da zan yi confirmation. Gashi nan Tron network, ga source nan spot wallet, sai kuma coin Tron, sai kuma amount guda 20, sai kuma network fee, gashi nan guda ɗaya da za su ɗauka. So bayan na yi confirming ɗin nan, kawai sai na taɓa confirm. So bayan na taɓa confirm again, za su ƙara kawo min wannan gurin. Yawa, bayan na shigo nan, za su yi min warning akan cewar na tabbata na sa address ɗin daidai, saboda idan ban sa daidai ba zan yi asarar Tron ɗina. So na riga na san address ɗin da na kwafo daidai ne. Kawai sai na taɓa nan gurin da aka rubuta, gashi nan, "I fully understand" ɗin nan. Kawai sai na taɓa shi. Da na taɓa shi, za su bani damar na ƙara taɓa confirm. Kawai sai na taɓa gurin nan da aka sa confirm, wato nan gurin kenan. Gashi nan zan taɓa shi, kawai sai na taɓa confirm. So da na taɓa confirm, kamar yadda kuka sani, Binance za su turo min verification code a waya, a lambar wayata da kuma wannan Gmail ɗina. To kawai sai na taɓa nan, yanzu za su turo min code a lambar wayata da kuma Gmail ɗina, sai na ɗauko su na sa. Yawa, gashi nan na yi copy ɗin su na sa, kawai sai na taɓa submit. So da zarar na taɓa submit, gashi nan sun ce mun "Request submitted". So zan iya taɓa history na duba na gani. So gashi nan a history da kuke gani, gashi nan kun ga transaction ɗin da na yanzu. Gashi nan na tura 19 Tron. So kawai yanzu abin da zan yi, kawai sai na back na dawo baya. In na koma baya, zan duba na ga Tron ɗina, za ku ga babu shi. So gashi nan har yanzu bai tafi ba tukunna. Bari da nan platform ɗin, kawai sai na koma home. So gashi nan kamar yadda kuke gani, zan yi back. Gashi nan zan yi back, zan yi refreshing na saurari Tron ɗina da na turo mu ga ko ya ƙaraso. To yanzu da Tron ɗin ya ƙaraso, za ku ga ya yi adding a cikin wannan Tron ɗin da suka bani. So gashi nan dai har yanzu bai ƙaraso ba. Gashi nan muna jiran ƙarasowarsa. Gashi dai a nan history ɗinmu, gashi nan Binance sun ce mana "Is completed", wato sun tura mana wannan Tron. Gashi nan, gashi nan confirmation network, gashi nan 5 over 1, sai kuma network TRX, sai kuma deposit wallet, gashi nan daga spot wallet ne, sai kuma ga wallet address nan da na tura, sannan kuma ga transaction ID nan. So kun ga su Binance sun riga sun tura mana. Yanzu sai mu koma can wallet ɗin namu na wannan platform, sai mu gwada mu yi refreshing mu gani ko ya ƙaraso. So kamar yadda kuke gani, gashi nan sun sa mana Tron ɗinmu da muka turo daga Binance, gashi nan ya ƙaraso. Kun gani? Kun gan shi nan, gashi nan sun ɗora mana akan wannan 2,000 da suka bamu, yanzu ya zama guda 2,019. So kullum za mu shiga nan gurin mu ga guda nawa za su ringa bamu. So za mu iya shiga wajen withdraw namu mu gani. So gashi nan, bari mu taɓa wajen withdraw mu ga. So idan muka taɓa withdraw, zai nuna mana cewar kun ga abin da za su ringa bamu. Shi wannan abu iya shagalinka, iya kuɗinka iya shagalinka. Kun ga a wannan 19 Tron ɗin da muka sa, za su rinka bamu kullum 0.95, almost 1 Tron kenan. Da ya kai 20, to za su rinka bamu Guda ɗaya. Kun ga duk Tron 20 kana da guda ɗaya, kamar yadda suka ce 5%. So yanzu zan iya withdrawing ɗin wannan 0.95 ɗin. So amma kun ga saboda amount ne kaɗan, so zan iya ƙyale shi sai ya taru tukunna. So idan ya taru ina so na yi withdraw, kawai zan shiga nan na ga a wacce wallet nake so na sa shi. Zan iya barin sa a basic, wannan basic account ɗina. Sannan nan nake so na sa. So gashi nan zan sa shi. Kun ga daga 0.01 zuwa wannan. So a misali zan iya sa wannan 0.95 ɗin nan da za su bani. So kun gani, zan je in kwafo wallet address, start with T. So wallet address ɗin zai kama da T. So zan iya komawa Binance ɗina, na shiga Tron ɗina, sai na kwafo wallet address na Tron ɗina. Ina Tron ɗin yake ne? Duk da dai yanzu ba withdraw ɗin zan yi ba, amma dai zan nuna muku ne. Bari na shiga TRX. Ga Tron ɗina nan. So zan iya shiga nan gurin depositing. Na taɓa wajen depositing, kun ga zan iya shiga na farkon nan, Tron TRC20. So kun gani, gashi nan ya fara da T. So yanzu da na kwafi wannan wallet address ɗin, kun gan shi nan, na kwafe shi, kawai zan yi minimizing, sai na dawo sai na sa shi a nan. So da na sa shi a nan, kawai sai na sa password ɗina. Bari na sa password ɗina. So gashi nan na sa password, kawai sai na taɓa confirm. So duk lokacin dai da mutum yake so ya wannan, gashi nan mun shigo nan gurin settings ne. Gashi nan wannan me ɗin da na taɓa, kun ga inda na taɓa ya kawo ni nan. A nan za ka ga wani guri an rubuta me nan gurin ko? So nan na taɓa, to ga inda zan shiga na ga team ɗina. Wato team ɗina nan shine gurin waɗanda na yi referral, wato referral ɗina. Ga su nan, referral ɗin guda uku ne. Na farko da ya rijista a ƙarƙashin ka shine nan, na biyu da ya rijista a ƙarƙashin sa shine nan, na uku da ya rijista a ƙarƙashin wanda ya rijista a ƙarƙashin ka. So duka akwai percentage da za a dinga baka idan sun yi depositing da kuma idan suna yin mining ɗinsu na kullum, wato kullum suna shigowa. Sai kuma nan profit list, gashi nan mutum zai shiga ya ga list ɗin profit da ya samu. So gashi nan kun ga daga wata kaza zuwa kaza, za ka iya shiga ka ga list ɗin profit ɗinka. Sai kuma basic to wannan, za ka iya transfer na wannan Tron ɗinka daga promotional wallet zuwa basic ko daga basic zuwa professional wallet. Sai kuma canji password idan kana so ka canja password. Sai kuma security password, wanda shine yanzu muka shiga ya tambaye mu. So gashi nan dai yanzu ba withdrawing zan yi ba, amma insha Allah a bidiyo ɗinmu na gaba za mu yi muku bidiyo akan yadda mutum zai creating ɗin security password ɗin da kuma yadda mutum zai yi withdraw. So kun ga abun ba wani wahala ne da shi ba. Duk Tron ɗin da ka sa duka ya danganta da abin da za ka samu. Kowane Tron da ka sa, 5% ne abin da za ka samu. Sannan kuma in mutum ya lissafa zai ga 'yan kwanaki kaɗan ne, ina jin bai fi sati 2 ba mutum zai mayar da ko guda nawa ka sa Tron ɗinka, cikin sati 2 za ka mayar da shi. So a nan za mu dakata da wannan bidiyo, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu, insha Allahu za mu yi muku bayani akan duk wani abu da baku gane ba akan wannan platform ɗin. Kuma idan mutum yana da wata tambaya, zai iya tambayan mu a comment ko kuma a lambar wayan mu, sai ya tambaye mu idan akwai wani ƙarin bayani da yake so ya ji. Sannan kuma kar ku manta, za mu ajiye muku link a description. Link ɗin wannan platform za mu ajiye muku shi a description ga wanda yake sha'awa sai ya shiga ya rijista. Sannan kuma again muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu, ya daure mana subscribing, sannan ya taɓa mana ƙararrawa, sannan ya mana liking na wannan bidiyo, sannan a yi sharing ɗinsa ga sauran mutane. Mun gode.